Farali wanda Allah ya ɗora wa al'umma, dukkan ɗaiɗaikun musulmi, maza da mata, mutane da aljani, wanda ya samu dama. Ya Allah, duk wanda ya samu daman tafiya, ka ba shi ikon gabatar da aiki cikin nasara da kuma muwafaka. Wanda duk, ya Allah, bai samu daman zuwa wannan ɗaki naka ya sauke farali ba, Allah ka masa dalili ya je ya sauke farali. Wanda ya je, ya Allah, ka masa dalili ya sake zuwa. Wanda ma ya je ya sake zuwan, Allah ka ƙara masa dalili. Sun samu akwai wanda ya Arfa kaman sau 30, yake ji yana cewa kaman duk shekara in bai je ba, kaman bai taɓa zuwa Makka ba. Da zarar lokacin ya zo, sai hankalinsa ya tashi kawai. In ba ya je ya biya ba, bai da kwanciyar hankali. To Allah ya riga ya hore masa dalili, kuma sai ya yi wa abin lissafi. Ka san komai ɗan lissafi. To Allah ka mana muwafaka. To wannan ya ba mu daman sani cewa 6 kenan ga watan ainihin 5, 2026 miladiya ala takdir. Na'am, 7 ko? To ka gama na rage kwana guda. To Allah ya ƙara sanya albarka ciki. Ya Allah, wannan yammaci, wannan dare, duk wani alkhairi, ya Allah, da yake ciki, ka arzuta mu da muwafaka da kowane irin alkhairi. Kuma duk musulmi ka masa muwafaka. Bala'u da masibu da ke ciki, ya Allah, ka mana tsari. Kai wa dukkan musulmi tsari na kusa da na nesa, ya Allah. Wannan ƙasa tamu, ya Allah, ga mu nan a cikinta mun zama abin tausayi. ‘Ya'yaye ba bayi ba, amma al'amuran mu gaba ɗaya kamar na bayi, har ma bayin sun fi mu ‘yanci a wani lokaci. Allah, kai ne kai alkawari, ya ce ka rubuta, ka ce ka rubuta, ka tabbatar a cikin littafin Zabura, domin Ƙur'ani ya tattara kaf abin da littattafai suka zo da su, ka ce lalle alkawari ne kai, ƙasan nan da mazauna kanta naka ne. Ya ce kuma lalle bayinka na ƙwarai su ne za ka gadar wa wannan ƙasa. Ya Allah, ka tabbatar da gadar da wannan ƙasa a bayinka na ƙwarai. Allah ka tsare mu da matsaloli. To, insha Allah za mu ci gaba darasin mu Suratul Fil. Surar da aka yi maganan wato giwa. Dama mun sani Allah ba ruwansa, duk wata halitta kai kake iya ganin girman ta, wurinsa duk ɗaya ne da kai. Yadda ya yi ka haka ya yi giwar, haka ya yi sammai da ikonsa, haka ya yi ƙasai, kai haka ya yi kiyashi, haka ya yi sauro. A wajen kwatantawa, yin sauro ya fi wahala a wajenka akan gina saniya da laka. Za ka iya gina saniya da laka, amma ka gina sauro gashi da laka ba zai taɓa ginuwa da sauƙi ba, sai dai ka yi hotonsa ba, sai kuma in ya zama babba sosai, amma banda dai a suran sannan. Don ya nuna maka duk abin da za ka iya kwaikwayo sai wanda ya so ne, abin da ya sa ya fi ƙarfinka da kowane ba zai iya yi ba. Don haka giwa ba wai don buwayanta ya sa ya buga misali da ita aka sa surarta ba, wasu labarai ne da suka bijiro suka shafi giwan a ciki. Kuma masu giwan ba su share ba, ba abin arziki suka yi ba. Allah ya tsare mu. Wannan sura makiya ce, kuma ayoyinta 5 ne. Mawdu'ar raisi, abin da take karantarwa, tana bayyana kulawa da Allah yake yi wajen tsare haraminsa na Makka, kariya da kuma ba da gudumawa ga wanda yake so yayi alkhairi a cikin harami. Amma wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, Allah ya ce nuzik.
ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Allah ya ce in dai ka nufi harami ba da alkhairi ba, Allah ya ce za mu ɗanɗana ma mutumin azaba mai tsanani ba irinta. Allah ya tsare mu. Wa bada'at sura, sura ta fara da waiwayawa zuwa ga kulawa, zuwa ga aikin da Allah ya yi ga ma'abotan giwa. Wato basiranka ta waiwaya ta kalli Darasin da aka tabbatar wajen samun hallakar da wayanda suka zo da giwaye. Saboda me? Saboda suna gani suna da ƙarfi. Daula dama in ta yi ƙarfi me take yi? In ba ta yi sa'a ba, zalunci take yi. Sannan ko ɗaiɗaikun mutane, in mutum bai sa'a ba, idan daula ta masa yawa, zai buɗe ƙofan fitsara ne, sai wanda Allah ya kare. Kuma jinin ɗan adam ne haka. Allah ya ce, "Kalla innal insana la yatgha."
كلا إن الإنسان ليطغى.
Me yasa?
أن رآه استغنى.
Na'am.
إن إلى ربك الرجعى.
Allah ya ce ka bari, al'adan ɗan adam haka yake, mai yawan ɗagawa ne a rayuwarsa. A yayi a wani lokaci? Allah ya ce saboda an ra'ahu istaghna, ya ga ya wadatu, an wadata shi. Allah ka tsare mu da butulcewa lokacin talauci da lokacin wadata duka. Akwai bayin Allah da wadatan alkhairi ne gare su, akwai wasu bayin Allah wadatan sharri ne gare su, wasu bayin Allah talauci alkhairi ne gare su, wasu bayin Allah kuma talauci musiba ne a gare su. Allah ka tsare mu da kowane nau'i ya zame mana musiba. Don haka Allah na kulawa da girmama wannan harami, da duk kuma mutumin da ya shiga haramin nan ko yake ciki a matsayinsa daifun min duyufir Rahman tabaraka wa ta'ala, domin ɗakinsa ne, kira yayi ku zo ku, kuma duk wanda ya zo ziyara ya zo, aikin haji ya zo, duk yadda ka zo kai dai baƙon Allah kake a wannan harami. Sannan har yanzu faqad arsalallahu tabaraka wa ta'ala, Allah ya nuna yadda yayi da su, ya aika musu wasu tsuntsaye tari tari, sai ka ce gungu gungun tsuntsaye. Daga wayanne tsuntsaye ne? Tsuntsaye ne da suka yi kama da, akwai wasu tsuntsaye masu jan baki lokacin da ake yin gero, yanzu ba a cika yin irinsu ba. Da da ake gero gaba ɗaya kaka na yi, sai ka gansu sun zama ayari. In sun sauka a gwana zuwa da yamma, sai dai mai jira ya sauka, gwanan ta ƙare, sai wata kuma gobe. To amma wannan ba wai cin abincin suka zo ba, a'a, aiko su aka yi da wasu abubuwa, bama-bamai suka taho da su. Allah ka tsare mu. Fa asabatuhum bil hijara, suka samar musu da duka da duwar watsi, kuma duwar ɗin ba irin duwatsun garin su ba, a'a, makhdufa, wanda aka riga aka narkar aka gauraya su, bitin, laka na wutar jahannama. Wannan Allah ya yi haka don ya zama darasi gare mu, mu da muka zo muna jin labari. Saba wa Allah ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Allah ka tsare mu. To, Imamu Muqatil yake cewa wannan surar da aka ambace ta da Suratul Fil, saboda abin da ya faru a cikin wannan hargutsi na wannan gari na Makka ga ma'abotan wayannan giwaye. Amma an bar giwayen, sai aka ce fil, aka ce ai jam'in sama ai hakan ne. Wasu malamai suka ce a suna da ka'ida, akwai ana iya jam'in su, ana iya yin su haka kawai, amma ba shine damuwar mu ba kawai. Wasu da fitsararru sun hawo su, sun zo don yin ta'addanci a ina? A garin Makka, kuma ba za su samu nasara ba. A lokacin yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su wa'annan giwayen an yi wannan hargutsi kafin a aiko manzo sallallahu alaihi wasallam. Wasu suka ce a'a, kafin aifuwansa da kwana nawa? Da kwana ainihin 23, Allahu alam. Wasu suka ce a'a, ya fi haka. Akwai wanda suka ce ma shekara ma 40 ma. Aka ce a'a, kai, wannan duka yayi yawa. Abinda kawai aka tafi a kansa, abinda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi da kansa, ya ce lallai an haife shi sallallahu alaihi wasallam da kwana 50 da yin wannan matsala irin ta giwaye. Kaga an gama. Duk wani mai ba da labari sabanin wannan, Sai a ji kawai, shikenan, Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Amma ga abin da ake faɗi a kai, shikenan an gama. Abdullahi ibn Abbas yake cewa lokacin da ake tambayan ka ni kai ni baka sani bane ko baka da labari abin da aka yi wa masu wannan giwaye don ka gane, sai ke cewa kai to ka shaurara in baka ji ba, in baka sani ba ka kada kunnen ka ji, ka san da cewa kuma duk wanda ya yi yunkurin fitsara irin wannan, ko gobe za a masa abin da ya kama da wannan. Allahu tabaraka wa ta'ala alam. Amma dai ala ayi halin, abin da za mu duba, surar za ta karantar da mu musulmi yana da gata, don ba a tsare ɗakin don kowa ba sai don martaban musulmi ya tabbata. A lokacin suna bautan Allah, amma dai lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo musu da wannan addini na musulunci a lokacin ba. To amma akwai gyauro ai na addinin Annabi Isa, domin Annabi Isa addininsa bai zan ya isfiya ba sai da me? Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho a matsayin manzo, nan aka dakatar da shi. Ba wai nan ma ya tsufa ya lalace ba, a ya shige cikin Qur'ani ne ya narke a ciki. Abinda ba ambata ba a ciki na wasu ayyuka to sun kwanta, in an ambace su dama suna a can, an maimaita su ne. Amma da zumman musulunci ne kuma gaba ɗaya, ba wanda ya zo ya kira al'umma duk duniya tunda take a matsayin na manzo face sai akan addinin musulunci. To maganan da ake magana da Annabi yake, in ka kula ba ka gani ba, to amma fa walakinahu amun, ya game ga dukkan mai hankali mai karanta addini, saboda labari in an kawo shi mai fa'ida, Annabi sallallahu alaihi wasallam guduwa ne na jama'ar gaba ɗayanta daga zamaninsa har ran da za a naɗe duniyar gaba ɗaya. To yanzu su haka kawai ne suka taso suka ce za su wannan ɗaki su rusa shi su wulaƙanta shi? A'a, ba haka banza ba ne. Akwai wani sarki da ake kiransa Abraha, wanda akwai garin Sana'an a nan Yaman. Ya ce ɗaukan kuɗaɗe da sarakuna na ƙasashe suke yi suna hallakarwa wajen aikin haji, wannan ɓarna ne. Ɗaki ne kawai, daula in ta ga za ta iya ta gina irinsa kawai. Ba ga masallatayya ana ginawa a wasu wurare ana yi ba. In ba ku manta ba, shekara wajen 8 ko nawa ne, akwai wasu masu son zama gindinsu da kafirci a ƙasan nan sun so ɗan fara wannan magana a level na ƙasa gaba ɗaya, har sun nemi hurta wannan magana cewa kashe kuɗi ne, ɗaki ne, ga yadda aka ce to a jira. Allah ya taimake mu dai mana yaƙin abin, abin ya kwanta lirif. Duk mai irin wannan tunani, Allah ka yaƙe shi duk inda yake. To sai ya zo shi sai ya yi amfani da ƙarfin mulkinsa, sai ya gina ɗaki mai kama da ɗakin Ka'aba a garinsu, kuma a matsayinsa babba ya tada wani ya ce kai kira ka ce duk wani baɗi ya dawo ya yi aikin haji a nan. To akwai dangi wajen Larabawa, wajen Banu Kinana, wasu suka keɓance da shi sai suka kashe shi. Gefe ɗaya kenan. Bayan sun kashe shi, wani kuma ya rakuba har yanzu a cikin wannan dangin, ya je ya yi bahaya a cikin ɗakin, ya fito da wasu bahayan a waje, goggoga bangon. Ya zo ya ce waye wannan? Aka ce ai wani ne cikin mabiyan wannan ɗakin Ka'aba ɗin, shi kishinsa ne ya sa ya yi wannan. Dangin Larabawa ne suka aikata haka. Ya ce to babu wani abu, za mu yi maganin su, sai mun bar musu ɗakin ma'ai. To fa ya tashi ya shirya, sai kawai ya ɗauki ɗamara. Ina za ka je, Abraha, da rundunanka? Ya ce za mu je mu rusa ɗakin nan na Makka. Za mu je mu, in suna da iko su hana, in ba su da iko to maganansu babu. Shi kenan, wannan lokaci yana tafowa da izza da shauran abubuwa. Kasan duk ayari in yayi muni ba tawaga ce ta Allah ba, za ta haɗa da barayi a cikinta. Sai tafi da barayinsa da me me duka aka tafi. Ko da aka zo, kafin a kai ga garin sai suka yi depo.
Suka ce mu zauna a nan tukunna, mu aika wa mutanen Makka, mu ce musu mun zo, in sun shirya mu gwabza yaƙi don mu rusa ɗakin Ka'aba bayan an gama yaƙi. In kuma ba zai yi ba, su faɗi abin da suke gani za su iya yi na kariya. Ya tura wasu ya ce ku je ku mana sumame a inda aka zo da za a ci yaƙi kan a yana so a mai da kayan su duk ganima ne. Suka yi ta tattara raƙumansu da shauransu. Daga ƙarshe har raƙuma Abdulmuttalib aka tattara guda 200 ka haɗa. Sai ya ce to an yi depo, a aika musu ga abin da ya kawo su, kuna iya karewa ko ba za ku iya ba? Ya ce kai, idan suka yi gargar ka ɗauko mini shugaban na. Suka kawo mishi. Ya zo yi bayani a fada, aka tattauna. Ƙarshe sai tashi ya ce mu tafi tare. Suka je da jama'a, ya ce to ga abin da ya kawo ni, ɗakin zan rusa, in ba ku yadda ba a yi yaƙi. Ya ce a abun mai sauƙi ne, ni abin da nake buƙata a cikin tattarowa da kuka yi akwai raƙuma na guda 200, a bani su. Ya ce kai, lokacin da ka zo na ganka ka bani al'ajabi da abin mamaki, amma magananka yanzu kuma ya nuna mini kai ba kowa bane ba. Ana maganan inda kake gadara da tinƙafo, duk duniya nan suke zuwa su raya garinku, shine sakamakon darajanku. Na ce zan rusa, sannan ka zo kake cewa baka ɗan raƙumanka. Ya ce masa abin yadda yake, raƙuman ne nake da sunawa, wannan ɗakin kuma akwai mai shi, zai iya kare kayansa, amma sai ka je za ka samu mai shi a wurin, amma an ka bar raƙuma na shi kenan. Ya ce a ware masa raƙumansa a bashi. Aka bashi, ya dawo cikin gari ya ce mutanensa to dukkanku kowa ya fita, mu bar musu gari, mu koma kan tsauni mu zauna mu jira, Allah ba zai bari ba. Aka koma tsaunuka aka zauna. Ka san Makka a yanzu ma da aka ci abin da guiguya da na'urori na zamani, akwai shauran duwatsu, balle a da, da kam cunkus ne ko ina. To da suka zo suka zauna suna kallon ikon Allah, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ikonsa. Kuma ka dubi Allah da ikonsa, yadda ya mutanen Badar haka ya musu. Da Allah ya ga dama, tsuntsayen da suka zo da bumabumai akwai wanda zai tsira a cikinsu? Inda kai ne zaka bar bayan mutum ɗaya? Allah ba ruwansa. Iyaka kawai wasu manya-manyan shugaban kafircin gaba ɗaya ma Allah bai sa a yi gawawakinsu a wurin ba. Ai mushe za su zama su yi tawari a gari, ba sai a yi ta wahalan jido ba. To me wahal da musulmi? Allurai kawai Allah ya jefa aka yi musu na guba, irin wanda ake wa 'yan koken. Akwai ta sati, akwai ta wata ɗaya, akwai wata alluran wata 6. Amma fa daga ran da aka saka masa ita, to ya shiga halin tosko har ran da ya mutu, don ba zai gaba ba sai dai baya. Hatta shi Abraha kansa da aka jefo kaɗan ne aka kashe a wurin, aka gigice kowa, an riga an ɗura masa wannan allura ta ainihin wato chemical na bom. Suka fita suna tafiya suna mutuwa, suna tafiya suna mutuwa. Shi kam aka ce sai da aka tafi da shi har inda ya fito, aka dawo, amma kuma bai san inda yake ba. Sai Allah ya masa iko irin nasa. Ka san akwai wani acid ko in an ɗiga sai ya rinƙa narkar da abu yana zubar da shi. Haka abin da aka ɗiga masa, yau yatsunsa biyu su faɗi, gobe yatsun ƙafansa uku ko huɗu su faɗi, jibi gefen haƙarƙarinsa ya ɓare ya faɗi. Ga haƙarƙarin kana gani sun ɓare sun saɓule, amma ba zai mutu ba tukunna sai ya gama shan tosko. Suka ce ƙarshen ta kafin ya mutu za ka ga ƙirjinsa gaba ɗaya ya faɗi, sauran ƙodan ainihin ƙwayan ƙirjinsa ne kawai a maƙale, domin shi idan ya gama faɗuwa kaga mutuwa zai yi. To shi aka bar shi ko ina ɗinsa aka rarake shi, daga ƙarshe kawai ya mutu.
Allah ya ce to wannan azabar irin ta tana nan ta fi kashi miliyoyi. Za a iya ko ba za a iya ba? Kai, wane mutum? To in ba za a iya ba, yadda Abraha ya zo ya tasan maɗaki, ba sai ɗaki kaɗai ba, duk wanda yake hankoro akan addini yana ganin zai ci galaba a kansa, irin daidai da nasa zai iya samun sa. Yana kwance a inda baya tsammanin abin zai riske shi, anan abin zai zo ya same shi. Allah ya tsare mu. Na'am, to sai surar ya ce me?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟
Alam tara, ya kai bawan Allah, bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wannan abin mamaki ne, abin al'ajabi ne, cin yanzu baka gani ba abin mamaki. Kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, yadda Allah ya aikata da masu wannan giwaye. Aka ce su 13 ne giwayen, shauran ayari kuma na ɗauke da ko dawaki, inda ba ambaci doki ko raƙumi ba, ai ka san babban dabba ake tare da ita. In an ce giwayen gama kuma duk abin da ya zo daga baya ba a buƙatar ma ambatonsa. Babban giwar da take gaba sunanta Mahmud. To me yasa suka ce mata Mahmud? Eh? Wato bukatunsu duka tana biyawa in ta yi ja gaba. Wannan ita ce kan wannan ainihin wato tawagar gaba ɗaya. Sannan kuma su ɗin nan su ne Abraha da zuriya. In an ce Abraha an gama, duk ayarin ba ruwanka da su nawa ne. Daga ina ya fito? Shine sarkin Yaman, wanda ya zo shi saboda wannan barna. Allah bai yarda da wannan iko da yake tunanin zai iya yi ba. Fa hadha huwa al-alamat, wannan sune alamu allati azabahu Allah tabaraka wa ta'ala alaiha, wanda Allah ya masa azaba a kansu. Allah ya ce to yanzu da suka zo, alam yaj'al
ألم يجعل كيدهم في تضليل؟
Alam yaj'al, shin Allah bai sanya kaidahum, wannan kaidi nasu, kaiduhum ɗin nan ba, fi tadlil, a cikin bata, a cikin asara da tabewa ba? Kwarai, Allah ya sanya kaidin su cikin bata da kuma tabewa. Suna so su yi makirci wa addini, wannan makirci nasu ya koma musu hallaka da kuma asara a rayuwa. Domin babu asara kamar mutum ya rasa imani, ya mutu a lalace kuma ya shiga wuta, babu abin da ya kai shi. Allah ka tsare mu. Menene Allah ya musu ne?
وأرسل عليهم طيرا أبابيل.
Wa arsala alaihim, Allah ya aiko musu tsairan, ko kace Allah ya aiko a kansu wasu tsuntsaye ababil, tari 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 tari. Su ma ababil din suna cewa ai babu, ai ƙananan kaman ainihin asadir ne a yadda Larabawa suke amfani da shi, sai a ce kawai haka nan suke. Amma ana iya ɗan wato ɗayansa, misali a ce wato ainihin abul ko kuma ibal ko kuma a ce ubil, duk ana iya ɗaukawa. Amma ababil kawai magana ya ƙare. Haka aka zo da su aka yi ta narkar da ainihin al'umma a da su da wannan bama babai da suke da shi. Menene suka musu ne?
ترميهم بحجارة من سجيل.
Sai gashi suna jifan su da bihijara, duwar watsu, bama bamai ne, min sijjin, daga wasu laka da aka dafa daga cikin wuta, wuta kuma ba ta duniya ba. Ashe kenan in mutum ya samu azaba ba zai iya ba da labarin ta ba. In ka ji kana ba da labarin azaba duka, to sauƙi ta yi, amma in ta yi azaba sai dai a bayar maka da labari yadda ta sami mutum. Yaya suka mai da su?
فجعلهم كعصف مأكول.
A lokaci guda sai suka mai da su kaman karmami wanda an girbe dawa, a yanke kayukan, an adana, aka sa shanu suka yi awa 5 ko 6 a ciki. Za ka samu karan tsaiko a ciki? Duk da ma nan gaba ɗaya ba wanda ya san tsaikon ma. Ha? Eh, wasu ba duka ba ko? Wasu sun sani, amma duk ƴan ƙananan nan ba san tsaikon ba. To yanzu ba a jinka ai, ba a bukan ciyawa. Shi ne ake tsaiko da su. Sai ya zama babu karar da za ka ɗaga ta tsaya in yamma ta yi, haka su ma ba wanda ya isa ka tsaye da shi. Gaba ɗaya an karere shi, an niƙe shi, an mai da tsumma ya gama yawo.
To, wannan hikima ce aka ce abin da ya faru a nan, kowane mutum ɗaya akwai sunansa da dutsensa. Gwargwadon yawansu, gwargwadon yawan duwatsunsu. Wasu malamai suka ce kowa da dutse uku aka tafi mar da shi. Dutse ɗaya an faɗi na soka bala'in azaban ne. In ya tafi gaba, dutse ɗaya na ƙarata da dafin ne. Can kuma azaban dutse ɗaya na ƙarasa shi ne. Da Allah ya ga dama, gaba ɗayansu a nan za a niƙe su. Amma malamai suka ce, to yanzu in an niƙe su aka baje su a cikin kusa da Kaba, ba ƙazanta aka ƙara wa ɗakin ba, a yi ta faman jide-jide, su tafi can su halaka cikin ciyayi a kan hanyar da suka tafi. Wannan sai ya zama labari mai game duniya gaba ɗaya. Sai aka sake tsoron wannan haramin kuma har yanzu. Malam, Allah ya gafarta masa, yake cewa yayin da surar na ta tattara mana ma'abotan matsaloli na giwaye da abin da ya auku bayan haka nan, to abin yana nuna cewa lallai la yartafi'u al-mujtama al-insan illa bid-din wa ma ihtawahu al-iman alayhi sa'id. Yace to wannan zai ba mu darasin mu gane kuma al'amurar al'umma a musulunci ba za ta ƙarfafa ta haɓaka ba sai in ta fahimci addini. In ba ta fahimci addini ba, ba za ta iya ba. Abin da yake so ya nuna mana shine da ƙarfin imani ya yi ƙarfi musulunci, musulmin ba za su bari Allah ya yi amfani da tsuntsayen ba, sai dai a yi amfani da su. Imaninsu zai ba su iko su tare Abraha kuma za su kashe shi. Amma da yake su ma a lokacin tafiya ne ta tadda mu je ko don litunzira qauman ne ko ma atahum min nazirin min qablik, ba su samu wa'azi ba kafin nan. Duk Bani Isra'ila ne aka turawa Annabi Isa, ba Qurayshawa Larabawa ba. Da ka ba su da wani wanda ya fahimtar da su suka samu ƙwazo da ƙarfin imani. Amma yanzu kai a anguwanku a ce ga wani mutum ya zo ya shirya wasu yara, abin da ya kawo shi masallacin anguwanku kawai zai rusa don ya rena ku. Ai na jin ba zai rusu ba ko ba a kawo muku agaji ba a yadda aka hayayyafa a yanzu nan. Duk anguwa in ta taru za ka ɗauka kasuwa ne, amma su kaɗai ne. Sai ya tare ya ce to amma abin alajabi ba su nuna ƙwazo za su tare ba. Don haka kenan fal arabu, Larabawa, mastata'u, ba su samu ikon an yadfa'u, su tunkuɗa ashabul fil ba, li adami tahawulihim bil amali al iman min qabl, saboda ba su yi mu'amala da ƙarfin imani ba kafin nan. Wa in kanu qad arafu Allah tabaraka wa ta'ala, ko da yake sun san Allah din, suna girmama shi, wa yarudduna amrahum ilai, suna mai da al'amuran su zuwa ga Allah, amma dai ba su da ƙarfin imani na yaƙi. Amma sun san, suka ce Allah ne da ɗaki, Allah kuma zai kare ka. Zai kaga wannan imani. Kai kuma zai ka ce to mun yadda Allah ne da imani, Allah ne ba mu, shine da ɗaki, mu kuma ya ba mu, mu ne da imani, za ka za mu tare da imani. Bayan an sami shekara 40 da haifon manzo, da an ce kafin haife da kwana 50, bayan an yi shekara 40, to shi kenan sai aka aiko shi manzo. Allah ya ce to su bauta wa mamallakin wannan ɗaki da ya kare su daga hare-hare tun jahiliya, kuma wannan yana daga ciki. To mu ma da ba kare mu daga hare-haren ba, ai mun san an kare mu da abubuwa da yawa. Kawai mu bauta wa mahalicin mu gaba ɗaya, mahalicin komai. Na'am, bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟
Abin mamaki, baka ga yadda Allah ya aikata da ma'abotan giwaye ba, wanda suka zo za su rusa ɗakin Ka'aba ba?
ألم يجعل كيدهم في تضليل؟
Shin Allah bai sanya makircin sunnai ya koma musu cikin ɓata batacce gaba ɗaya ba ne? Ya sanya.
وأرسل عليهم طيرا أبابيل.
Allah sai ya aiko musu da tsuntsaye ababil, tari tari, Ba a faɗi tsuntsu 100 nawa aka yi amfani da shi ba, amma dai tari tari. Allah ya ce suna da yawa muka turo musu su. Wasu malamai suka ce wanda suka hau tsauni suna tsaye, suka ce za mu ga yadda abu zai wakana. Sai suka ga duwatsu suna fitowa daga wani kwari. Suka ce wayannan tsuntsaye ba mu saba ganin irinsu ba. Ashe Abraha lokacin sun zo da rundunarsa sun mamaye gefen ɗaki ɗin sun kusa. Sai tsuntsayen suka ci gaba da aiki a kansu. Daga nan kuma ya ce ba mu sake ganin irinsu ba har abada a Makka. Mai yawa lokacin Allah ya yi su ya kawo su. A cikin lahaza zai abun sai gama. Dama runduna wanda Allah zai yaƙi da ita, ai shi kaɗai ya santa, ba sai makamai na mutane ko na waye ba. Yadda duk ya ga dama zai yi. To sai aka yi yaya?
ترميهم بحجارة من سجيل.
Tarmihim, tsuntsayen suna jifan wayannan mutanen Abraha, bi hijaratin, da wasu duwar watsi, min sijjin, wadda suke daga laka na wutar jahannama.
فجعلهم كعصف مأكول.
Lokaci guda sai suka mai da su ka'asfin, kaman karmami, makuli, wanda dabbobi suka ci suka tattake, babu kara da za ta iya tsayawa, an nike su duka sun mutu. Wannan kuma al'umma da yawa aka shayi wa haka, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda an aiko shi don rahama ga al'ummarsa, kai da halitta gaba ɗaya, ya ce ya Allah ka taimaka mini al'ummata kada a dubi gari guda a nike shi kamar yadda ake nike garuruwa. Allah ya ce na amsa maka wannan addu'a ya Rasulullah. Kowa ya gama fitsaransa zai zo ya tadda ni, inna rabbaka labil mirsad. Kar ka ga an ƙyale ka ka ɗauka ka sha, ko nan da nan ba inda ka je kana nan. Ya ce a taimake ni ya Allah, al'ummata duk raunin su duk rashin kirkin su, kada abokanin gaban su su ɗoru a kansu su halaka su gaba ɗaya. Allah ya ce an yadda wannan ma ya Rasulallah ba za a yi ba. Ka dubi darasin bana, baka ji daɗi a ranka ba? Iran, ha? Iran baka ji abin da ya faru ba? Allah ya amfani da su kawai kare addininsa, ya ɗaukaka darajar addinin da mutuncinsa. Yanzu musulmi yana da daraja a idon duniya. Renin da da ake mana ya yi sauƙi, amma manufofinsu su ɗin kuma in ka bibiya suna buƙatan jare-jare. Allah ya sa a jajjara. Inna Allah yu'ayyidu hadha ad-din walau bi rajulin fajir. Sun yi abun gani, ‘yan mata ƙanana malam suna neman mutuwa kawai. Allah ya hore musu ƙera bumabumai. Mutum ya yi kabbara ya sake missile, ya je ya samu jirgin ruwa na Amerika a cikin kogi, sai ka ga ya yi bombing ɗinta gaba ɗaya, sai ka ji an yi kabbara. Wannan kaɗai bai ɗaga martabanka ba? Kai kana kwance a garin ku, ko bakan danko ba za ka iya haɗawa ba. Gari al'umma birjik kuma. Allah ka sauwaka. To sai ya ce mai?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟
Shin baka gani ba abin mamaki, kaifa fa'ala rabbuka, yadda Ubangijinka ya aikata ga bi ashabil fili, ma'abotan giwaye ba, baka gani ba ne?
ألم يجعل كيدهم في تضليل؟
Shin Allah bai sanya makircin da suka yi a cikin ɓata ba? Ya sanya, domin ya halaka su sakamakonsa. Me ya musu?
وأرسل عليهم طيرا أبابيل.
Ya aiko musu a kansu tsuntsaye tari-tari, ababil tari-tari.
ترميهم بحجارة من سجيل.
Sai tsuntsayen suna jifan su bi hijara, da duwar watsi, min sijjin, daga wutar sijjin, laka na azaba da aka soya da wannan. Faja'alahum.
فجعلهم كعصف مأكول.
Faja'alahum, sai Allah ya sanya su lokaci guda, ka asfin, kaman karmami, makulin, wanda aka ci aka tattake shi. Allah ya tsare mu da azabansa. Wannan shine insha Allah ƙarshen darasin namu, da fatan abin da muka yi muwafaka Allah ya ba mu ladansa.
Abin da muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Minti 1 ko 2 in akwai tambaya, duk da alhamdulillah mafi yawa al'umma dama wayannan abubuwan an riga an bi su. Ƙwarai. Alhamdulillah. Akwai sanarwa ne? Ya ƙare?
Na?
To Allah ba mu muwafaka. Ƙasar mu, ya Allah, ka taimake mu ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah, muna roƙonka waɗannan siyasu da ake shigan su, yamutsi da ke ciki, Allah ka mana kariya. Ya Allah, duk mutumin da ba zai tausaya mana ba, Allah ka nisanta shi daga samun abin. Ya Allah, masu tausaya mana a wannan ƙasa su ji tausayin ƙasar, su raba ta da wannan kashe-kashe da bala'un nan. Allah ka danƙa musu wannan ƙasa a hannayensu. Ya Allah, ka taimake mu, ka kyautata mana lamuranmu gaba ɗaya. ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. يا ربنا فارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله حجة لنا يا رب العالمين. اللهم لك الحمد على ما أعطيت ولك الشكر على ما قضيت. ربنا أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا لا تضيع أمرنا في الدنيا والآخرة. ربنا حبب إلينا الإيمان فأفرنا من كل مصيبة وبلايا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A jaama Allah seni, Allah wallu, a jaama. Masha Allah, barakallah.